Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلمنا خيرا منها. Ya al'ummar musulmi, wannan yini labari ya same mu na babban rashi na mai girma shugaban ƙasar Najeriya wanda ya gabata, General Muhammad Buhari. Allah ya kawo lokacin karɓar rayuwarsa, kwanansa ya ƙare. A madadin ni kaina da mataimakina na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo, da mataimakina na biyu Sheikh Talha, da shugaban gudanarwa na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da shugaban rundunar 'yan agajinmu da iyayen ƙungiya, da jama'armu na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da al'ummarmu ta musulunci wanda muke tare da su wajen sauraron Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na gabatar da ta'aziyya ta wannan babban rashi na wannan shugaba mai daraja, wato General Muhammadu Buhari, zuwa ga 'ya'ya na jini da makusanta gaba ɗaya. Kuma na kan gaba da nake fara gabatar da wannan ta'aziyya zuwa gare shi shine mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wato Ahmad Bola Tinubu, da mataimakinsa Kashim Shettima, da majalisun dattijan Najeriya da na dokokin Najeriya da gwamnonin Najeriya da shugabannin ƙasa majalisar su wanda suka gabata gabaki ɗaya, da kuma mai alfarma sarkin musulmi, da mai martaba sarkin Katsina, da mai martaba sarkin Daura, da mai girma gwamnan jihar Katsina, da al'ummar ƙasa, mu al'ummar musulmi da sauran dukkan 'yan Najeriya, ina gabatar da ta'aziyar Allah jiƙan General Muhammadu Buhari, Allah ya rahamshe shi ya sa ya huta, Allah ya ba mu haƙuri. Kuma daidai wannan lokacin na ƙara tunatar da mu cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Dukkan numfashi mahalicin mu Allah ya riga ya tabbatar cewa dha'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. To babban abu gare mu gabaki ɗaya mu lura da faɗar Allah maɗaukakin sarki cewa wa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qul imalu, annahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce gawa duka wani mai imani, al'ummar musulmi da duniya duka, ka ce i'malu, ku yi aiki, wato aiki nagari a rayuwar duniya, fasayarallahu amalakum, da sannu Allah zai nuna ya ga aikinku da kuka yi mai kyau, ya karɓa ya ba da lada.
Wa rasuluhu, manzan Allah da Allah ya aiko shi ya zo duniya ya bayanin ga yadda hanya mai kyau take ya gabatar, Allah shi ma zai ba shi lada, zai ga aikin da kuka yi dan za a ba shi lada, za a ba mu duka. Wal mu'minuna, masu imani ma za su ga aiki na garin da muka yi. Kuma Allah ya faɗa a hadisul qudusi, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Rayuwar duniya ayyuka ne. Gaskiya mun ji jiki da rashin shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Ya sani na a bisa ga dogara da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki annabi ya nuna cewa udhkuru mahasina mautakum, ku ambaci kyawawan ayyukan mamatanku. To General Muhammadu Buhari Allah ya taimake shi da masoya da sauran abokan hulɗa nasa, kowa ya yarda cewa yana da gaskiya. Kuma Allah ya wajabta mana mu yi gaskiya, ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wajabcin yin gaskiya, ya ce alaikum bisidiki, lalle wajibi ne da Allah ya ɗora a kanku ya al'ummar musulmi, ya jama'a, bisidiki, ku yi riko da gaskiya. Fa innal sidqa yahdi ilal birri, dan tabbas gaskiya tana shiryar da mai gaskiya zuwa ga yin aiki mai kyau na bin Allah. Wa innal birra yahdi ilal jannati, kuma aiki nagari yana jagorantar da wanda ya yi shi zuwa ga aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. To gaskiya General Muhammadu Buhari da kusa da nesa kowa ya yi bayanin shi mai gaskiya ne, kuma ya yi aiki na gaskiya, ba mai ha'inci ba ne. Ya samu kuma tarbiyya tun daga gida, tun da mahaifiyarsa da bakinsa ya bayyana kan ya shiga soja, ta ce a sai ya yi mata alkawarin zai shiga da gaskiya, ba zai sha giya ba, ba zai yi zina ba, ba zai kaza ba. Ya ce ya yadda, kuma Allah iya saninmu wannan bawan Allah ya cika wannan alkawari. Kuma za ka tambayi mutum, ka tambayi wanda suka rayu tare, mutane da yawa sun ba da bayanin kyan halinsa. Ciki akwai General Babangida, wanda suka saurara ta kafafen watsa labarai da jawabansa lokaci daban-daban, duka ya ambata gaskiyarsa da haƙurinsa da kaifin basirarsa. Shugabannin ƙasa da yawa wanda yake tare suke majalisa sun faɗi gaskiyarsa. Daga ciki akwai shi Babangida ɗin, akwai Abdulsalam, akwai General Obasanjo, akwai General Gowon da sauransu. To kun ga shaidar duniya fa ita ce shaidar lahira. Wannan bawan Allah mun tuna lokatai daban-daban wanda ya taɓa ɗiban nairori ba masu yawa ba aka bashi daga cikin abin da yake na mai na Najeriya, ya gyaggyara hanyoyi da makarantu da sauransu. Kuma an jero abubuwa na alherai da ya yi sun fi gaban mu ƙidaya su. Allah ya ji kansa ya rahamshe shi. Bayan wannan, ina nasiha ga kaina da masu saurare na kusa ko nesa, mu lura da wajabcin yin aiki na gari lokacin rayuwa, don ko ba daɗe ko ba jima wannan rana tana zuwa za ta samu kowa. Kuma abin da mutum ya aikata Allah zai sa a faɗa. To mu aikata mai kyau, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Sa'ilin nan kowa ya yi tunanin abin da yake so ko da ya wuce a masa, to ya yi wa wani.
Mu ambata mamatanmu da kyawawan ambato. Kada mutum ya zama shi baya iya hangen alheri sai gajiyawar mutum. Tunda kullu bin adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna, ko na ɗan adam mai kure ne, kuma mafi alherin masu kure shine wanda zai bar abubuwan ya dawo zuwa ga hanya Allah. To gaskiya mun san alherai na Buhari, kyakkyawar aƙida ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu mu a Izala mun san tun yana GOC tare muke sallah da shi a 'yan taya gurare daban-daban da ya je, kuma da ya je Bila ɗin ya gangariyar masallaci, kuma ya jawo maluman suna kusa aka yi. Wannan duk abubuwa ne na alheri. Daidai wannan gurin na yaba wa dukkan 'yan Najeriya, ina yi musu ta'aziyya don aikin wannan mutum ba ya tsaya ga wani mutane na yanki guda ne ko na yanki biyu ko na mu musulmi kawai ko wanda ba musulmi ba. Duk ɗan Najeriya ya yi rashin General Muhammadu Buhari, don aikinsa ya shafi kowa da kowa na alheri. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata mu bayan tasa. Kuma na yabawa maluma wanda suke aiki dare da rana don karantar da al'umma gyaran zuciya da gyaran hali da tarbiyya ta gari, wanda kuma babu shakka Janaral Muhammadu Buhari ya saurari karatuttuka na maluma kuma ya yi aiki da gwargwadon ikonsa. To maluman da kuka yi wayannan ayyuka gaba ɗaya, Allah ya saka mana da alheri. Na addu'a kuma ga wannan ƙasa ta Najeriya da mu mazaunan cikinta da sauran maƙwabta da sauran duniya wanda wannan rashi ya shafa. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya taimake mu da gaskiya da riƙon amana da son juna da lafiya da zaman lafiya. Allah ya kyautata mu bayan tasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
علي هين. وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.